كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والدلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, 'yan uwa masu albarka, nai muna gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan masallaci, tsohon masallacin Juma'a na wannan gari na Makera, Mashegu Local Government, Niger State, Nigeria. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya sa albarka a cikin wannan karatu, ya kuma amfane mu, ya amfanar da mu da wannan karatun. Jiya idan ban manta ba, mun kwana aya ta 35 a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nakhali. Yau za mu tashi aya ta 36 insha Allah, inda Allah madaukakin sarki ke cewa wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasul.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة. فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Kowace al'umma mun aiko mata nata manzo. Tun daga Annabi Adam alaihi salatu wassalam, shine annabin farko kuma shine annabin 'ya'yan da ya haihu a wancan lokaci. Abin da ya kamata ya gaya masu shine zai gaya masu. Tun daga wannan lokaci Allah bai daina aiko annabawa ba, sai da aka kawo ga annabin ƙarshe, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya aiko annabawa 124,000 domin su faɗakar da mutane, su ja hankalinsu zuwa ga addini. Allah Maɗaukakin sarki da ya aiko su duka, ya aiko su ne da tauhidi. Shi yasa ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasul. Malam ya ce kama bu'isa, wato kama ba'athna ka ila ha'ula'i, kamar yadda muka aiko ka zuwa ga waɗannan mutanen, ya kai Annabi Muhammad. A ragama an fi man yuridu an yubtila ba'sa, wato bi'isar rusul, don a turmuza hancin duk mutumin da ke so ya ce ba a aiko annabawa ba, ko ya ɓata saƙon da aka aiko annabawa da shi. Faƙalar rusulu li'umamihim, annabawa sun ce ma al'ummar su ani ibudullah. Duk wanda ya zo abin da zai ce ani ibudullah, ku bauta wa Allah wahdahu, shi kadai, wajtanibu tagut, ku nisanci dagutu.
Wannan saƙo ne tun daga Annabi Adam har ga Annabi Muhammad. Kowane annabi in ya zo sai ya idar da wannan saƙo zuwa ga al'ummansa. An ibudullaha wajtanibu tagut, ku bauta wa Allah shi kadai, ku nisanci ɗagutu. Bautan Allah shine yadda da tauhidi, tauhidi ɓangarori guda uku: tauhidin rububiyya, tauhidin uluhiyya, tauhidin asma'u wa sifat. Waɗannan su ne dole ne musulmi ya san su kuma ya yadda da su. Tauhidin uluhiyya da tauhidin rububiyya da tauhidin asma'u wa sifat kowanne na da bambanci da wani. Tauhidin rububiyya tauhidi ne wanda kowa ya san shi, ko in ce kowa yana da abin da ya sani cikin wannan tauhidi. Allah madaukakin sarki ma ya gaya mana, in ka tambayi arna, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Allah ya ce idan zaka tambayi arna da ba su san Allah ba, ba su sallah, ba su salati, idan ka tambaye su wane ne ya halicci sammai da ƙasai, amsar da za su baka shine Allah. Allah ne mahaliccin sama da ƙasa. Kenan sun san Allah, sun san akwai Allah. Wala in sa'altahum man khalaqahum, ina jin akwai ayar ko? In ka tambaye su.
ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Allah ya ce
وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون.
Allah ya ce da za ka tambaye su, su arna da ba musulmi ba, wane ne ya halicci sammai da ƙasai, za su ce maka Allah. Wa ya halicce su su kansu, za su ce maka Allah ne mahaliccinsu. Idan ka tambaye su wane ne ke saukar da ruwa daga sama ya fitar da tsiri daga ƙasa, amsar da za su baka shine Allah. To mi a bambancin amsar da suka ba da da amsar da musulmi zai ba da? Akwai bambanci? Babu bambanci, iri ɗaya ne. To wannan tauhidi bai da wahala, ba shi da wahala. Kuma tauhidi ne wanda shi ya fi yawa cikin mutane yanzu, shi suka sani mafi yawanci. Duk wanda ka ɗan dangwala game da Allah, abin da zai kawo maka, ai shi ya san Allah. Allah shi ne wanda ya yi sama, ya yi ƙasa, ya yi ruwa, ya yi halittun ruwa, ya yi halittun tudu. Wannan kowa ya san haka. Ba shi ne matsala ba. Inda matsala take shine tauhidi na uluhiyya, tauhidin uluhiyya, tauhidin kaɗaita Allah da ibada, tauhidin ka bauta wa Allah shi shi kaɗai, kada ka haɗa shi da kowa. Ka sani bauta ta Allah ce, shi kaɗai ake yi ma bauta, ba a wa kowa tare da Allah, shi kaɗai ake yi ma. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya kori duk wanda zai yi shirka da shi, bai yarda da shi ba, kuma ya yi alƙawalin ba zai yi gafara ba ga wanda ya haɗa shi da wani cikin ibada. Dan nan ne rikicin yake. Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna Allah la yaghfiru.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah bai gafara, bai yafi a haɗa shi da wani wurin bauta, bai yafewa. Allah bai yafewa ka bauta mashi bautarsa kuma tare da wani. Wannan tauhidin to nan ne fa rikici yake. Duk abin da ya faru daga annabawa tsakaninsu da mabiyansu, da malamai tsakaninsu da mutanen gari, duk rigimar nan ne take kawai. Nan ne rigimar take. Ɓangare guda bautan Allah shi kaɗai ba tare da ya mai abokin tarayya ba. Ɓangare guda biyayya ga Annabi Muhammad shi kaɗai ba tare da bin wani akan abin da ya faɗa ba. To nan na rigimar take. Nan ne ƙura ke tashi, nan ne hayaƙin yake, nan ne wutar ta kama, nan ne ake neman fire brigade don a zuba ruwa.
Nan da rikicin yake duka. Da ka ce a bauta wa Allah shi kadai, wanda ya saba da ɗaura laya, layan nan abokiyar tarayyar Allah ce, saboda yana yadda Allah na taimakon shi, kuma ya yadda laya ma tana ba da nata gudunmawa. To shi ko Allah abin da bai amince da shi ba kenan. Ka yadda shi kadai ke taimakon ka, shi kadai ke baka gudunmawa. In kana da matsala ka roƙe shi, in kana da matsala ka roƙe shi. Ku duba mutanen Nuhu alaihi salatu wassalam. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi a cikin Bukhari, ya kawo tarihin Abdullahi dan Abbas, wato ya kawo maganar Abdullahi dan Abbas, ya ce mutanen Nuhu alaihi salatu wassalam mutane ne waɗanda wato suke kan wani tsari, suna kan tsarin Allah bisa koyarwan annabin da Allah ya aiko musu kafin Allah ya aiko annabi Nuhu alaihi salam. Amma sai aka samu wata matsala. Akwai wasu malamai, manya-manyan malamai, gima-giman malamai na wannan zamanin kafin Allah ya aiko annabi Nuhu alaihi salam. Malaman nan su biyar ne, suna karantar da mutane, suna koya musu tauhidi, suna koya musu bin Allah. Sai shaidan ya yi ƙoƙarin da zai yi ɓatar da mutanen, bai samu sa'a ba. Sai ya bullo ta wata hanya, wadda hanyar nan muna kanta har yanzu, sai dai wanda Allah ya tsiratar kawai. Sai ya bullo wata hanya, hanyar da ya bullo sai ya riƙa gwada musu darajojin manyan mutane, cewa darajarsu ta kai a roƙi Allah da albarkarsu. Amma ƙoƙarin bai yi nasara ba, sai ya ɗauki wani dubara, sai ya ce malaman nan nasu guda biyar, duk wanda ya zo mutuwa sai ya koya wa mutanen garin abin da yake ba su shawara, su yi hoton mutumin nan ko drawing ɗin shi a manna a masallaci ko ɗakin da suke karatu ko inda suke taruwa. Hikimar da ke ciki ta shaidan shine duk wanda ya zo ya ga hoton malam, to dole ya tuna da malam, dole ya wa malam addu'a, Allah ya saka wa malam da alkhairi, sun yi ƙoƙari sun koya mana addini. Akwai alkhairi cikin wannan ko sharri a ciki? Alheri a ciki, amma wata dasisa ce, wani manufa ne a gare shi. Haka malaman nan suke guda biyar. Mutanen nan suka fara, aka yi hoton malaman nan ko ina aka mammanna. Duk wanda ya shigo masallaci ko ya shigo wata majami'a inda ake wata ibada, da ya kalli hoton malam ya ce Allah sarki, Allah ya ji kan malam, Allah ya masa gafara, sun yi ƙoƙari. Shikenan sai ya je ya ci gaba da harkarsa. Shedan ya yi ƙoƙarin shi, ya yi ƙoƙarin shi, da waɗannan mutane suka ƙare, ɗaliban waɗannan malaman ɗiyansu suka taso. To in suka zo suka kalli hoton malam sai su ce Allah ya ji kan malam, Allah ya mashi gafara, Allah ya ba mu albarkacinsu. An matso kusa, Allah ya ba mu albarkacinsu. Ba san ko kun gane ba. To dama wannan ita ce manufa, tana daga cikin manya-manyan manufofin shi, Allah ya ba mu albarkacinsu. Ana nan ana tafiya, ɗiyan waɗannan suka ƙare, jikoki suka taso. To sai ya zamanto jika in ya shigo masallaci ya yi sallah, in yana so ya yi addu'a sai ya kalli hoton ya ce saboda albarkacin wannan dattijon, wannan bawan Allah mai kaza da kaza, Allah ka ba mu kaza, saboda darajar shi Allah ka ba mu kaza, saboda albarkar shi Allah ka ba mu kaza. Kaga tafiya ta karu, yanzu an tashi daga yi musu addu'a an dawo Allah ya ba mu albarkacin su, an tashi daga albarkacin su an dawo ana roƙon Allah saboda su Allah ya yi kaza. Wannan ita ce manufan shaidan. Malamai suka tashi, masu tauhidi na lokacin suka yi ƙoƙarin su, ƙoƙarin bai yi ba, sai Allah ya aiko annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Yana aiko Nuhu, manyan dattijawa da miyagun ƙasa suka tashi tsaye suka fara magana. Wa qalu la tazarunna.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Kaji abin da mutane suke cewa. Annabi Nuhu na zuwa ya fara wa'azi a daina roƙon Allah da albarkacin wani. Har cikin 'yan izala akwai masu wannan addu'ar, albarkacin wani Allah ka ba mu kaza. Wannan maganan Saboda ita yasa Allah ya aiko Annabi Nuhu ya zo ya hana su in za su yi addu'a su roƙi Allah directly, su roƙi Allah kai tsaye, Allah ba mu kaza. In har za ka ce da albarkacin wani abu, to kai wani aikin alkhairi, saboda aikin alkhairin nan ka roƙi Allah ya baka abin da ka roƙa. Amma ba albarkar wani mutum ba, kowane ne, komi girma ne a wajen Allah, ba a roƙon Allah da albarkar shi. Sai dai mutanen gari suka ce ƙarya ne, suka fara wa qalu, sai suka fara cewa mutanensu, la tazarunna alihatakum, kada ku daina, kada ku bar waɗanda kuke roƙon Allah da albarkarsu. Wala tazarunna wadda, kada ku bar wadda, malam wadda, wala suwa'a, da malam suwa'a, wala ya gusa, da malam ya gusa, wa ya uka ko da malam ya uka, wa nasara, da malam nasara. Malamai ne manya, mutanen kirki, bayin Allah na gari. Yadda ka san dan Fodiyo haka suke a lokacin, mutanen kirki ne, bayin Allah ne na ƙwarai. Yanzu gashi an dawo ana roƙon Allah da albarkarsu. Annabi Nuhu ya zauna cikin mutanen nan yana ta ƙoƙarin hana su roƙon Allah da albarkacin waɗanga mutane. Yayi ta ƙoƙari, yayi ta ƙoƙari, Allah ya bashi da rayuwarsa. Allah madaukakin sarki da kansa ya ce wa asha fihim, ko ina jin haka ya ce, Nuhu ya zauna cikin su shekara 1000. Falabisa fihim.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Allah ya ce walaƙad ba'asana, haƙiƙa mun aiko, walaƙad ko walaƙad arsalna nuhan ila qaumihi, mun aiko Nuhu zuwa ga mutanensa. Allah ya ce falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama, don ya raba su da roƙon Allah da albarkacin waɗannan mutanen da sauran mutane. Nuhu ya zauna ya ta ƙoƙari sai da ya shekara 1000, shekara 950 bai mutu ba. In ji Allah ya ce shekara 950. Ƙoƙarin Nuhu shine ya raba mutanen nan da roƙon Allah da albarkacin waɗansu mutane. Ban san ko an gane ba. Ƙoƙarin shi ya raba su su daina roƙon Allah da albarkacin wani. Shekara 900 da shekara 50 yana wannan faman. Abin ya gagara. Nuhu ya koma ya addu'a, ya yi wata addu'a mai ban tausayi, ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
To me yasa?
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Allah ya ce sai Nuhu ya dawo yana addu'a shekara 900 da shekara 50. Allah ya yi mai wahayi. Allah ya ce wa auhayna ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Muka gaya mashi, kai mutanen nan fa ba su imani, bakin wanda suka yarda da kai iyakar su kenan, ba mai koma imani har abada. Ya ce to shi a ganin shi ba su da amfani, kawai ya kamata a hallakar da su. Sai dawo ya addu'a, ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Ya Allah, gida ɗaya na arni ina roƙonka ka a bashi a wannan duniya, Allah ka shafe su, kowa ya huta. A dawo sabon gini, masu tauhidin ƙwarai, masu imanin ƙwarai, masu yadda da kai na ƙwarai, Allah ka dawo da su, su bisa bayan ƙasa kawai. Abinda Nuhu ya faɗa kenan. Sai ya dawo ya fara sassaƙa jirgi. Allah ya ce muka yi wahayi gare shi, muka ce ka yi jirgi, za mu gwada ma yadda za ka yi jirgin. Nuhu ya zo ya sassaƙa jirgi, mutane suka koma suna shan matan shi. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min. Duk sanda wani ya biyo ya kalle shi, Nuhu barka da aiki, wa'azi ya gagara, an koma sassaƙe sassaƙe. Ya ce in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. In dai kun dawo kuna shan mata, mu ma za mu rama da ikon Allah. Ya ci gaba da sassaƙa jirgi. Allah ya gaya mai, duk da kaga ruwa ya fito cikin tanda, cikin kicin ɗin matarka inda take girki, to lokacin bala'i yayi. Ka tattara duk wanda ya yi imani ka saka a cikin jirgi, ka ɗauko halittun Allah, kowace halitta ka ɗauki namiji da mace ka sa a cikin jirgi, duk wanda ya rage za mu hallakar da shi. Ikon Allah. Matar shi na girki ranar nan, kawai sai ga ruwa. Ta kira shi, Nuhu ga ruwa. Ya ce ta lokaci yayi. Ya yi sanarwa, ya kira mutane wanda suka yi imani suka shiga cikin jirgi. Aka shiga jirgin aka kulle. Bayan an shigar da halittun Allah, jirgin nan sai da ya yi wata 6 ruwan sama da ƙasa, in ji Allah ya ce faltaqal ma'u ala amrin qad qadir. Sama da ƙasa ruwa ya haɗe gum, ba inda hili yake, ba inda iska yake, ba inda numfashi yake. Sai da aka yi wata 6 ba ɗan adam ƙwara ɗaya da ya rage a duniya.
Iyakar wanda ke cikin jirgin su kadai ne. Kuma sanadiyyar tauhidi fa, sanadiyyar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sun ki yadda da Allah guda ɗaya, sun dawo suna roƙon Allah da albarkar wani. Wannan shi ya zama sanadi. Mu ba albarkar wani ba, wani za a ɗauko a ce shi Allah ne. Kuna jin bala'in da ke faruwa a ƙasar mu. Ka ji wani ya yi kwance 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 kwance, ya santalo, ya ɓantalo, ya kamfato, ya sallamo wata kura ta faɗo cikin al'umma, kuma shiru, ba abin da zai faru. Najeriya kenan. Ba ku jin waƙe-waƙen da ake ta yi? Ko akan wannan shehin ba ku jin waƙe-waƙen da ake yi? Akwai wani ɗan Rijau, ku ji waƙar da yi ba? Baba uban Allah Inyasi, Baba uban Allah Inyasi. Wai an ce Allah bai da uba, shi Allah shege ne? Yana da uba, shine Inyasi. A Najeriya, a nan jihar Niger, a nan Rijau Local Government. Kuma ya cika ne ba babbaka, ba abin da ya faru. Najeriya ce.
Ni ma na zama da ƙasar.
A suna cikin system ɗina yanzu haka a ɗaki, sun kai guda 30 da wani abu. Ya gama, wani ya fito ya tashi, ta ci ta gyare Barhama ne ubangijin kowa, ta ci ta gyare Barhama ne ubangijin kowa, ƙara ƙara kare ni, ƙara wane ne wane ne wace ce, ya faɗi abin da yake so ya faɗa. Ta ci ta gyare. Yanzu wato abin da an ma'ana ta ci ta gyare, an kai ƙarshe, kowa ya gane Shehu Barhama shi ubangijin kowa. Ku duba wannan maganar jama'a, a Najeriya ya ce suɗe, ba wanda ya ce mai komi. Abinda fa yasa Allah ya hallakar da aka yi ruwan dufa na aka kashe kowa, saboda an roƙi Allah da albarkar wani. Yanzu gashi ba wai albarkar wani, wani ne ake cewa Allah ne. Ya gama, wani ya hito ya tashi, lam yalid wa lam yulad kake Shehu Barhama, Shehu baka haifa ba, haihuwarka ƙarya ce. Ba ku ji wannan waƙa ba? Lam yalid wa lam yulad, wane ne lam yalid wa lam yulad? Ya ci kare ne ya gama, ba abin da ya faru a Najeriya, ba abin da to me zai kowa ya abin da zai yi. Kuma wanga mai waƙa gafa musulmi ake ce mashi. Arna da za su yaƙi tsakanin ku da su, in sun haɗu da ku musulmi kuke, in sun haɗu da shi shi ma musulmi ne. Kuma in muka yi magana a ce ina ruwanka, tunda bai shafe ka ba, bai shafe ka ba.
Malam, shi wancan da ya waƙa nan da Baba a Allah ya yi. Ne yake Rijau.
Ai ya faɗi shi da bakin shi.
Rijau.
Wagga Rijau da ka sani. Ya ce ya gama. Eh, ya yi abin da yake ya gama. Wani ya fito, shi ma ya tashi, shi dai Barhama yake bauta ma. Ni wai shi dai Barhama yake bauta ma, dan shi ya halitta, dan shi ke ba shi abin da yake so, ba zai ki faɗi ba. Lallai maganan mai goran faila ta tabbata, domin duk bauta in ba Shehu kawa ba, ba za ka haye ba. Shi dai Barhama yake bauta ma, dan shi ya halittai, dan shi ke bashi abin da yake so, ba zai ki faɗi ba. Lallai maganan mai goran faila ta tabbata, domin duk bauta in ba Shehu kawa ba, ba za ka haye ba. Najeriya ce. Ya ci kare ne ba babbaka, ya abin da yake ya gama. Da wani ya tashi wanda ya fi shi ɓanɓarma a Kano, an zo wurin maulidi, shi ko abin da yake cewa, ya rantse da Allah game da biyayya ga Shehu Ibrahim, game da bin Shehu Ibrahim, ko Muhammadu ya taso ya zo ya same su ya ce su ban maulidi na, wallahi ba za su bari ba. Ya ga kamar ba a gane ba. Kun ji abin da ya faɗi? Ya ga kamar wai ba a fahimci magana ta ba, sai ya ce ko Muhammadu ya taso daga kabarin shi daga Madina. To wani Muhammadu kenan? Ɗazu in ba a gane ba, yanzu ya ƙara fitowa fili. Ya ce in ya zo ne, ya ce ya hana su bin Shehu, za su tattaka wuyan shi. Kuma wai musulmi ne a Najeriya, kuma ba a yi komi ba. Wato wani bala'i ne ya faɗa mana da sunan 'yancin bauta, an ba kowa dama ya abin da ya ga dama. Musulunci gida ɗaya ne, ƙwarya ɗaya ce. Musulunci gida ɗaya ne, kafirci gida ɗaya yake. Duk wanda ya ɗiba ba daidai ba a gidan musulunci, dole ne musulmi su yi mashi magana. Sai aka ce kowa ya ƙyale shi, kowa ya ɗiba yadda ya ga dama. Ba dole a samu matsala ba? Shi yasa ahli sunna dole ne su samu matsala da yan bid'a, dole su samu matsala. Mutanen nan, mutum zai zo ya kima rawani, Ya ce baka shi jikan manzon Allah ne, shi jikan annabi ne, jikan manzon Allah yake. Saboda haka wata rana shugaba muna cikin masallaci muna darasi tsakanin magarba da isha'i, kawai sai ga yaro an aiko mun wai ana kira na gida urgently in yi sauri in zo. Na ce lafiya? Wai wani bako ne yana nan kofan gida. Na ce karatu muke, ku ce mashi karatu muke yi. Aka je aka gaya mai, wai a gaya mun jikan manzon Allah ke sallama, ba a yi wa jikan annabi sallallahu alaihi wasallam walakanci, in taso in ba karatun. Na ce a ba jikan annabi ba ne, eh to hadisan annabi muke karanta, ya zo ya ji inda muka kuskure sai ya gyara mana maganar kakan shi, ko ba shi kenan ba? Ya ki zuwa. A ƙarshe dai da na hasa mai wuta sai ya taho. Da ya zo sai ya shigo ta masallaci, da ya tsaya ƙofar masallaci na taso, wai shi ban san ko shi waye ba, shi fa sharifi ne, shi fa jikan manzon Allah ne, ya zai aiko yana ce Allah baka haƙuri, ka yi magariba? Ya ce bai yi ba. Nace to ka yi sallah ta kwan. Aka ba shi ruwa ya arwala. Wallahi ina muku rantsuwa da Allah, raka'a bakwai yayi magariba, raka'a bakwai jere, kuma jikan manzon Allah ne. Wai wannan ba tsinannen jika ba ne ko cikin jikokin in akwai? Kawai ya zo ya yi cuwa-cuwa, ya ɗauka irin waɗancan ne. Sai na tambaye shi daga ina bayan mun gama, wai shi daga Zamfara yake. Wata tauraruwa ta fito ta tsago duniya, ba inda ta faɗi sai Makwa, Makon ma a anguwarmu, a anguwarmu ma gidana ta faɗi, kuma an gaya musu duk inda tauraruwar ta faɗi to gidan waliyin Allah ne, saboda haka ni ma jika nake. Nace a'a, ni bakar fata nake, ni a haife ni ne jihar Kebbi. Shi ko manzon Allah a Madina, Makka aka haife shi. Ban san wani dan uwa nawa da ya hijira daga Makka ya dawo na aka haife ya kafe ni daga zama jika ba, ni dai mabiyi nake, abin da duk manzon Allah ya faɗi shi nake yi. Na ce sai akwai wani ɗan agaji cikin 'yan agaji na nako mai zafin kai haka, Abdulrazak. Ya ce malam, ya ce na'am, ya ce in sadaka ka zo nema ka yi bayani a taimake ka yan akwai, in babu a sallame ka, mu ba ya muna wannan iskancin, in ba don malam na kusa wallahi gyara ka za mu yi. Sai ya ce to sadaka yake da ba. Sai ga shi gari ya waye an kai tunda muka sallame sai kewaya sai gidan wani na nan kusa da mu. Sai da sassa ga ana sallama, duk wanda ka sai ya ga jikan manzon Allah ga hili ya zo gashi. Kaga ya samu sa'a, ya samu sa'a. Wannan shine bala'in da muke ciki a ƙasar nan. Duk wanda ya zaburo ya ce shi jikan manzon Allah ne. Ku duba wani irin taimako da Allah ya yi mana. Ahli sunna ku gode wa Allah. Wani irin taimako da Allah ya yi mana, wallahi da Allah bai yi mana wannan taimako cikin wannan layin ba, kuma bai ba mu wata mafita ba, da mun samu matsala. Manzon Allah ƴaƴansa duka guda bakwai ne, duka duka ƴaƴan annabi guda bakwai ne. Zainab, Qasim, Ummul Kulsum, Abdullahi, Ruqayya, Fadima, Ibrahim. Ba su ne guda bakwai ba? Su ne 'ya'yan manzon Allah. Abin mamaki, Zainab ta auri wani mutum da ake kira Abu As. Abu As auren ban mamaki. An aurar ma Abu As ita kafin annabci ya zo ma Annabi Muhammad. Tana aure da shi. Annabin Allah Annabi Muhammad ya zama annabi. Annabi ya yi ƙoƙarin mijin ya musulunta, ya ƙi yadda ya musulunta. Aka ƙwato ɗiyar Zainab, ta haihu gare shi 'ya'ya biyu, ta haifi Amamatu da Abdullahi in ban manta ba, ko kuma Aliyu, ɗayan biyu guda biyu. ‘Ya'ya biyu ta haifa. Annabi ya dawo da ita gidan shi ta zauna don a yi ƙoƙarin shi mijin ya musulunta, ya ƙi musulunta. Aka yi hijira aka dawo Makka, aka dawo Madina. Bawan Allah ne ya ƙi musulunta. Shi yasa duk lokacin da aka ce min wani na son wance ko wance na son wani, wallahi duk abin da so ya haifar ni ba na zargin su, na san so komai yana isawa. In dai soyayya ce, ka yi addu'a kawai. In Allah bai jarabce ka da matsala ba, ka gode wa Allah. Boyar Allah nan tana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka yi yaƙin Badar, yaƙin Badar da kuke ji, aka kamo mutane guda nawa? Aka kamo mutum 70, aka kashe mutum 70. Cikin 70 da aka kamo akwai mijinta Abu As yana ciki. Da aka kawo aka tara su, Manzon Allah ya tara sahabbai ya ce, me ya shawaran ku? Sayyidina Umar ya ce shawarar shi kawai a kwantar da su duk a yanka su. Abubakar ya ce, ya Rasulallah, musulunci na buƙatar kuɗi, muna buƙatar kayan aiki, ba mu da kayan aiki, mu aza musu kuɗi, kowa ya kawo. In kowa ya kawo mu yi amfani da kuɗin, wanda ba shi da kuɗi in ya iya karatu mu sa shi ya koya ma ɗiyanmu abin da ya iya, gwargwadon abin da ya iya, in ya gama mu sallame shi ya tafi a ta yi. Manzon Allah ya karɓi shawaran Abubakar. Annabi ya ce to kowa ya kawo kuɗi. Abu As yana cikin mutanen nan fa, tsakiyar da manzon Allah ya sai ma ɗiyar shi Zainab, tana gidan manzon Allah ta ji labari ta aiko tsakiyar a saida a ba a biya mijinta. Shekara kaza yana gida zaune, tana gida zaune, saboda soyayya da ke tsakanin shi da ita. Yasa na ce muku soyayya in aka ce wance na son wani ko wani na son wance, ku taya shi da addu'a kawai. Ku duba diyar manzon Allah ce, amma soyayyar na nan tana motsi a ranta, tana ƙoƙarin me za ta ba da ta fanshi mijinta, tare da cewa bai musulunta ba har yanzu. A ƙarshe ya zo ya musulunta. Zainab ‘ya'ya guda biyun gar ta haifa, Amamatu, Amamatan nan ita ce kuke karantawa cikin Bukhari, ku ji annabi iya yi ruku'i, in ya dago ya kinkime ta ya tashi da ita. Ba ku taba karantawa ko ku ji wani malami na karantawa ba? Annabi ya yi sallah da yarinya rungume. To ita ce diyar jikan, ita ce jikanyar manzon Allah ta farko. Sai wannan yaro na biyu Abdullah, shi ko yana gama shan nono Allah ya karɓi ransa. Saurawa saura jikanya guda ko? To ɗiyan manzon Allah guda biyu, guda uku maza, Qasim, Abdullahi, Ibrahim, duk sun mutu suna ƙanana. Allah bai bar suka tashi ba, inda sun tashi sun haifi 'ya'ya kaf, ai wallahi kowa sai ya ce jikan annabi ne.
Da tuwa ta haka.
Sai Allah ya kashe su. 'Yan matan nan da suka rage guda uku, Ruqayya da Ummul Kulsum da Fadima, ba guda uku kenan suka rage ba? Ummul Kulsum ta auri Usman bin Affan, Allah ya kara mishi yadda. Ta yi ciki wurin haihuwa ta rasu. Sai annabi ya ɗauko Ruqayya ƙanwata sai bashi, shi yasa ake kiran shi Zinuraini. An bashi ya ta rasu, aka bashi ƙauna, ita ma bata haihu da shi ba, Allah ya karɓi ranta. Annabi bashi da jika wannan layi. Ina jikan annabi har yanzu? Guda ɗaya can ce dai Amamata. Amamatan nan tana nan. Sai Fadima ta rage yanzu, diyar manzon Allah. Ita ko ta auri Aliyu dan Abi Talib. Aliyu da Annabi Muhammad dan wa da dan kane suke, dan wa da dan kane. Annabi shi a dan kane, Aliyu shi a dan wa, amma annabi ya ɗauki ɗiyarsa ya auren ma Aliyu. In yanzu ne sai mu ce ubanta ne. Aliyu ya auri Fadima. Fadima ta haifi Hassan, ta haifi Husaini, ta haifi Ummul Kulsum, ta haifi Ubaidullah, ina jin in ban manta ba. Guda nawa kenan? Guda huɗu. Ubaidullah tun yana ƙarami Allah ya karɓi ransa. Hassan ya girma, Husaini ya girma, Ummul Kulsum ta girma. Ummul Kulsum ita ce ta auri Sayyidina Umar. Ita ma bata haihu gare shi ba, balle a ce annabi na da jika can. Ita ma bata haihu ba, Allah ya mata rasuwa. Ina fata kun fahimci karatun. Yanzu saurawa da wa? Saura Hassan da Husaini da waccan Amamata. Mahaifiyar Hassan da Husaini wace ce? Fadima. Sai Allah ya mata rasuwa. Amma mataccen ta isa aure, Aliyun ga mai auren Fadima sai ya koma aure ta. Allah sa kun fahimci karatun. Ya koma ya aure Amamata, ita ma Amamata ba ta haihu ba, ta rasu. Yanzu wa ya rage ma manzan Allah? Hassan da Husaini kawai. Allah ya jarabci Hassan ya aure mata huɗu, Husaini ma ya aure mata huɗu. Matan da Husaini ya aura, Allah madaukakin sarki ya jarabce su duka. Duk wanda ya haihu, dan da ya taso sai ya rasu, da ya taso sai ya mutu, da ya taso sai ya mutu. An yi wani yaƙi a ƙasar Iraki wanda Sayyidina Umar ya tura sojoji, aka je aka fatattake su, aka samu bayi guda huɗu. Cikin bayin akwai ɗiyar sarkin ƙasar Iran, ɗiyar sarkin ƙasar Iran, Iran nake so in ce, Farisa kenan ko? To akwai ɗiyar sarkin, sarkin ya gudu, ana kiranta Shaharabanu.
Da aka kamo 'yan mata guda huɗu kyawawa, Sayyidina Umar, Allah ya kara mishi yadda, sai ya ce to 'yan matan nan guda huɗu ina so in raba ma 'ya'yanmu. Aliyu yana da ɗa Husaini, ya zo ya ɗauki guda, sai aka ba shi Shaharabanu. Muhammad bin Abubakar shi ma ya zo ya ɗauki guda. Abdullahi ɗan Umar, Abdullahi ɗansa kenan, ya zo ya ɗauki guda. Saurawa ya rage? Saura Abban ɗan gidan Sayyidina Usman, shi ma ya zo ya ɗauki guda. Shi kenan kowa ya samu guda guda, an raba. To wannan Shaharabanun ita ce Allah ya bata haihuwan 'ya'ya, ita ta haifo wanda kuke ji Aliyu bin Muhammad, Aliyu bin Husaini bin Aliyu bin Abi Talib. Wannan jikan, wato wannan Husainin, gare shi ta haifi wannan ɗan, ana kiran shi Aliyu, wanda aka fi sani da Muhammadu Zainul Muhammadu kai, wanda aka fi sani da Zainul Abidina. Duk wani makaryaci, duk wani mai ƙoƙarin ƙarya, can zaka ji ya jingina kansa, don shi kadai ya rage. Duk wani wanda zai yi ƙarya, to gare shi zai jingino, saboda babu inda zaka jingina, duk sun mutu. Duk wanda aka haifo da jikokin da tattaɓa kunnen, duk Allah ya karɓi ransu. Amma haka dai zaka ji mutum ya fito daga Nijar, ka ji ya ce jikan manzon Allah ne. Zaka ji dai mutum ya fito daga Mali, ka ji ya ce jikan manzon Allah ne. Mutum ya fito daga Togo, ka ji ya ce dai jikan manzon Allah ne. Ka ji dai mutum ya fito daga nan Najeriya ɗai kawai tsul, ka ji ya ce shi jikan annabi ne. Ka rasa ta ina ne suka haɗu da manzon Allah. To mu ɗauka jikan annabin ne. Jama'a, ina fata kuna fahimta na. Mu ɗauka jikan manzon Allah kake, to sai a roƙi Allah dan darajar ka Allah ya ba da wani abu, sai a roƙi Allah da kai. Sauraka wannan shine tauhidi mafi zafi, shine tauhidi mafi zafi wanda ke duk rikicin da kuka ji ana yi an kasa samun zaman lafiya, to cewa aka yi abauta wa Allah guda ɗaya, a cire kowa, ka a roƙi Allah da albarkar kowa. Jama'a, ina fata mun gane wannan. Wannan ɗabi'a ta shafe mu a arewacin Najeriya a wancan lokaci. Tuntuɓe in mutum ya yi sai ka ji ya ce Shehu Ɗan Fodiyo, Shehu Ɗan Fodiyo, Shehu da Bello ku agaje mu. Saboda wannan magana ba Allah ya aiko annabi shekara 900 da shekara 50 don a magance matsalar, bata magantu ba. Mutanen nan wata su shidda a cikin jirgi, wata 6 a cikin jirgin ruwa don a magance matsalar. Ruwa ya jaye, suka fito suka tauhidi sabo, danye danye tauhidi danye danye sa. Amma duk da haka shaidan bai bari ba, sai da ya biyo su da wannan bannar. Ga taran ta biyo mu. Albarkar Shehu Ibrahim, albarkar wane ne, Allah ya kara wa Shehu karama. Ku duba abin da yake faruwa ƙasar nan. Idan watan maulidi ya fita, watan maulidin da aka cewa watan maulidin annabi, idan ya fita, gida-gida ana yin maulidi, akan yi taron maulidi. Amma wallahi yadda ake tara jama'a ga maulidin Shehu, ba a tara mutane ga maulidin annabi, ba a tara mutane akan wannan. Dama asalin abun na shehun ake hari. Kuma ku duba Shehu Tijjani ya riga Shehu Ibrahim, abin da ke tsakaninsu wajen shekara 200 da wani abu. Tsakanin Shehu Ibrahim da Shehu Inyas wajen shekara 200 da wani abu. Tsakanin Shehu Tijjani da Annabi Muhammad, in ka karanta Jawahirul Ma'ani da littafin su da hannu suka rubuta, shekara 1000 da shekara 150 a tsakanin shi da manzon Allah. Inda maulidin ga don Allah ake yin shi, kuma na Allah ne, kuma addini ya yadda a yi shi, ai da sahabban manzon Allah sun fara. Jama'a, haka nan ne? Kuma inda maulidin ga ana yin shi ne don son annabi, to ya kamata in aka wa annabi to awa na kusa da shi. Saboda shi Shehu Tijjani shekara 1000 da shekara 150 a tsakanin shi da manzon Allah. Abubakar ko masallaci ɗaya suke sallah da annabi, abinci guda suke ci, ya auri diyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sallah guda in kayi a masallacin Annabi, sallah guda tana daidai da sallah 100,000, tana daidai da sallah 1000 a masallacin da ba na annabi ba. Idan ka yi sallah masallacin Ka'aba, tana daidai da sallah 100,000 ga masallacin da ba wannan ba. Sai ka shekara 53 da wata 9 kana sallah, sannan ka cimma sallan mutumin da ya sallah masallaci guda Wato masallacin Ka'aba. Can Abubakar yake sallah tare da manzon Allah. Shi wanga da aka ce jikan annabi ne, can yake sallah, sai ya je zanda zai samu ya je sannan ya yi sallah can. Ba a kwatanta darajar shi da darajar waɗancan mutane. Mutanen gaba su da hadisi ko aya a cikin Alkur'ani, amma wallahi akwai aya wajen aya 100 a cikin Alkur'ani da Allah ya faɗi sunan sahabbai ya darajanta su. In karatun ya zo akan wannan za mu karanta ayoyin ga alaramma. Aya 100, kowace aya sai da Allah ya ambaci sahabban ya faɗi darajar su da mukamin su. Ashe kaga inda don Allah ake yi, kamata ya da an yi wa annabi sai a wawa, sai a wa sahabbai mana. Sahabban nan ma a fara da uga kwata-kwata shine Abubakar, in an gama awa Umar, in an gama awa Aliyu ko awa Usman, in an gama awa Aliyu. Wannan ke gwada lallai abin nan ana yin shi akwai alamar don Allah ake yi. In an gama sai a dawo awa ɗiyan manzon Allah guda bakwai, in an gama awa matan manzon Allah guda 11, in an gama awa mutum 10 nan da aka wa bushara da aljanna, al'asharatu al-mubashiruna bil janna. Akwai sahabbai 10 da annabin Allah ya gaya musu Allah ya ba su aljanna.
Salamu alaikum akaram kallah.
Na'am.
Ai yanzu maulidi in dai mutum na da wani abu ga hannu ne ko anguwa yake, to akwai nashi.
A to dama abin da ba don Allah ba, ba dole a bi ku ba da kuɗi ba, tunda kun ki ba da kuɗi. Ba ku ba da kuɗi, dole a bi ku gida gida a yi maku. A ce an zo a yi maulidi don a gwada kana son manzon Allah, sai an shekara guda. Ka kamata in aka yi wannan maulidin a tsallako a waɗanga sahabbai guda 10. Lil Mustafa khairu sahabin nassa annahum fi jannatil khuld nassan zadahum sharafa hum Talhatun wa Zubairu wa Ibn Auf ila Abi Ubaidata was Sa'adani wal khulafa. Mutane 10 Allah ya musu alƙawalin aljanna. Ya kamata a yi musu maulidin su ma mana ko? In an gama awa mutanen da aka yi yaƙin Badar da su, saboda annabi ya ce Allah ya leko su ranar Badar ya ce ku yi abin da kuke so Allah ya gafarta maku. Ya kamata a yi musu nasu. In an gama sannan a wa sahabbai gaba ɗaya kowa a bi su guda guda su 111,000. Muga sanda maulidin zai ƙare. Amma da an yi magana sai su ce ai ana roƙon Allah da albarkacin wani. In ba a roƙon Allah da albarkacin wani, ai Sayyidina Umar ya roƙi Allah, ya sa ya roƙi Allah da albarkacin Abbas. Jama'a, idan manzon Allah yana da rai, darajar shi na nan ko ba ta nan? Idan ya rasu, darajar shi ta rushe kenan, babu ita? Ba ta da bambanci da yana da rai da bai da rai, duka ɗaya ne. Darajar da Allah ya bashi tana nan. Wani fari ne aka yi, aka rasa ruwa. Sayyidina Umar da ya tashi za a yi sallar roƙon ruwa, sai ya ce Abbas, kai ajinin manzon Allah, tashi ka jagoranci sallan, kai addu'a mu ce amin. Cewa ya don Abbas Allah ka ba da ruwa? Addu'a ne Abbas zai yi, addu'a tunda jinin annabi ne ya ba da, Allah ya jagoranci sallah kuma ya addu'a Allah ya ba da ruwan. Yanzu wannan tawassuli ne da Abbas ko tawassuli ne da annabi? Wato kullum idan mutum baya son gaskiya, duk abin da za ka ga mai ba yadda zai yi ba. Saboda haka haƙƙin Allah shine a bauta mai shi kadai. Shi yasa Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibut tagut. Ku bauta wa Allah, ku nisanci dagutu. Dagutu duk wani mai ba da duk wata doka da za a shinhida ma a ce ka bi wannan doka, inda ta ci karo da doka Allah, ana kiranta dokar dagutu. Wani ne ya zo ya tsara ta, ya aza ka akanta. Ina fata mun gane wannan. Dama ababe guda biyar ne ake bauta wanda Allah baya son su. Duk in ka ji wani abin bauta su ne aliha. Na ɗaya kenan aliha ko? Na biyu arbab, arbabun, arbab, arbab, za ka tajin su a cikin Alkur'ani. Na uku su ne andad, andad. Wa minan nasu man yattakizu min dunillahi andad. Wannan shine guda na uku kenan. Na huɗu su ne dagut, wanda da muka karanta a nan. Na biyar shine alhawa, son zuciya. Na shida shine shedan, shine uga kwata-kwata. Alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin la tattabi'u khutuwati shaytan. To nan khutuwati shaytan, shaytan ya ta kulla ma waɗancan mutane suka dawo suka yi ta sa hotuna. Yanzu ku duba daga wancan level da aka fara, ni na yi ɗariƙar Tijjaniya, na yi ɗariƙa shekara ta 11, taimakon da Allah ya yi min littafan nake karantawa.
Littafan da ke bi, akwai wasu baituka na tambayi malami na wata rana a kansu, abin ya daure min da kai. A cikin littafin da ake ce mu Yaqutatul Farida, mu Yaqutatul Farida ya wada wata magana, yas'adu minbaran minan nuri gadan yasmu bihi kullu sanan wasudada, cewa ranar kiyama za a aje mashi Tijjani wani babban mimbari ya hau wanda zai kere kowa, kowa yana kallon sa. Ran za a tabbatar da shugabanci, a kira mutanen hilin kiyama a ce wannan shine shugabanku, shine ya taimaka muku, ya ba ku abin da kuke buƙata a duniya ba tare da kun sani ba. Irin wannan kalmar haka ta zo a wancan littafi da ake ce ma Muniyatul Murid. Wannan magana ta daure min da kai. An daga mutumin ga an ce shi a shugabanku, shi ke baku abin da kuke so a can duniya ba tare da kun sani ba. Me a matsayin wannan mutumin? Kun ga akwai bukatan tambaya. Wato wannan ɗariƙar akuya ce aka lulluɓe da fatar rago. In an zo za a ce maka la ilaha illallahu, hailala, istighfari da salatin annabi. Amma abin mamaki shine in ka yi karatun littafin fiqihun malikiya, matsayinka na ɗan mazhabar malikiya, ɗan Najeriya misali, ka fara tun daga ƙawa'idi, baka ganin salatul fatihi. Ka gama shi ka karanta ahadari, baka ganin salatul fatihi. Ka je Ishmawi, ba ganin salatul fatihi. Ka je Iziya, ba ganin salatul fatihi. Ka ɗauki littafan waƙe da suka hada da su Ibnu Rushidin da Ibnu Ashir da Qurdubi, babu salatul fatihi a ciki. In ka gama ka je Risala, babu salatul fatihi a ciki. Ka je Askari, babu salatul fatihi a ciki. Jama'a, ina fata kuna tare da ni. Ka je Sirajul Saliki, babu salatul fatihi ciki. Ka je Aqrabu, babu salatul fatihi. Ka je Lawali da Sani, haka gama, ba salatul fatihi. Abin tambaya, wannan salatin fa an ce wanda ya karanta shi guda ɗaya daidai yake da wanda ya karanta Qur'ani so 6,000. Yanzu duk waɗannan malaman duka ba san da wannan salatin ba, ko duk sun manta, ko duk jahilai ne? Ai akwai abin tambaya a nan. To amma ku lura, har da kiran sallah, in sun gama kiran sallah shi za su yi. In an je wurin ɗaurin aure, Fatiha da me ake yi? An ban na annabi. Wannan duk wanga littafan da na karanta muku, abin da ke ciki, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Mai Ishmawi da ya zo sai ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, ko a warham Muhammad, a warham Muhammad kama rahimta, ko na manta yadda ya faɗa dai. Wannan kalmar warham ɗin nan, wallahi ba su ƙyale shi ba. Wani ya zo ya littafi guda, sunan shi Sufti, sharhin Ishmawi, da ya zo kan magana ya ce wannan bid'a ne, baya cikin abin da manzon Allah ya koyar, ya cire shi. Ku duba kalmar warham. Abin da ake ce ma bid'a, ina so mu gane bid'a cikin addini take saƙe, kuma ta yi kama da addini. Wata rana wani sahabin manzon Allah, annabi na koya mai addu'ar bacci, ya ce in ka zo ka karanta addu'ar bacci, wannan addu'a ta zama ita ce ta ƙarshe. Bayan ka karanta Falaki da Nasi, ka karanta ababen da za ka karanta wanda annabi ya koyar, to in ka zo ƙarshe ka karanta wannan: Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa alja'tu zahri ilaika wa fawwaltu amri ilaika ragabatan wa rahabatan ilaika la malja'a wa la manja minka illa ilaika amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Manzo Allah ya ce in ka zo ka karanta wannan ƙarshen bacci, in za ka kwanta bacci. Sahabin yayi godiya, ya ce ya manzon Allah, na gode, bari in maimaita. Ya ce Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa alja'tu zahri ilaika wa fawwaltu amri ilaika ragabatan wa rahabatan ilaika la malja'a wa la manja minka illa ilaika amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi nabiyyika wa rasulika allazi arsalta. Annabi ya ce a'a, ban hada maka da wa rasulika, wa bi nabiyyika nace ma kawai. Kalmar wa rasulika menene, me take, menene fassaranta? Manzonka. Na yi imani da annabinka, manzonka da ka aiko. Annabi ya ce ban sa ma da wa rasulika ba a ciki. Laihi ne don ka ce wa rasulika? To amma laihi ne tunda manzon Allah bai sa shi a ciki ba, kai ma sai ka cire shi. Amma kana magana mutum zai ce a to me Allah wa rasul, kenan kana kyaman, kenan kana gaba da annabi ko Kai ba ka son a ce mai rasulu ko? A'a, bai sa wannan a ciki ba. A masallaci Abdullahi dan Umar yana zaune, wani bawan Allah ya atishawa asham, sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Abdullahi dan Umar ya ce Allah ba zai baka lada ba, kuma kayi bid'a, kayi abin da manzon Allah ya hana. Ya ce saboda na yi me? Ya ce saboda ka ƙara da rabbil alamina, annabi ya fi ka sanin rabbil alamina, amma da ya zo alhamdulillahi ya ce nan ya tsaya. Me yasa ba za ka tsaya inda manzon Allah ya ce ya tsaya ba? Shine lahin izala kawai, ba shine lahin ba. A tsaya inda annabi ya ce a tsaya shine laifin. Da ka ce a tsaya nan sai a ce to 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 sannu, kai ka kowa sani ko? To mi Allah yin magana yanzu wai in ka ce ma wani salatul fatihi bai da kyau, sai ya ce ma wai a fassara, a fassara a jimi Allah yi. Allah ya sa komai kyawunta, annabi ya koyar da ita, to a jaye ta mana, me ya kawo ta? Me ya kawo ta? Allah ya sa kun gane karatun. Tunda aka ce addini ce to a cire ta, inda an ce ba addini ba ce babu laifi. Yanzu yan agaji ba suna fareti ba? Kun taba jin an yi wa'azi aka ce duk wanda ya fareti lada kaza Allah zai bashi? Motsa jini ne, baya cikin addini, amma musulunci bai hana motsa jini ba, ba mu kira shi addini ba. Da haka duk wanda ya taso sai mu ce ba mu ce addini ba ne, motsa jini ne. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna babu laihi a motsa jini da duk irin sigar da ka gara ma ka yi, ka gara ma ka yi ta tumaye tumaye, ba da jini kake so ka motsa motsa. Aka je an ce sun yi laihi, har da malamai hitowa ake wani lokaci a yi gudu a yi shan shayin safe, ko ba ana yi ba? Amma wa ya ce addini ne? Ba a ce maka addini ba ne, ba a ce ana samun lada ba, amma dai a motsa jini. Kuma su arna suna ganin wannan abu ai tsoro suke, kuma Qur'ani ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Na'am, don haka wannan abubuwan da yake faruwa a ƙasar nan tamu yana buƙatar jan hankali da jan kunne. Malaman suna nan na ƙoƙari, malaman sunna nan na ƙoƙari. Yaƙi ne alharbu sajjalan, yaƙi ne tsakanin yan bid'a da Ahlus sunna. Kuma yaƙi kaman guga ne, wata ran ka ja gobe ta jaka, in wata ran a jaye su su dan yadda a ɗebo wasu daga ciki, wata ran su ja, ko ba su ɗebo kowa ba dai sun ɗan turji. Amma in kun lura, kafin ɗan izala guda Ahlus sunna ya fita ya koma cikin su, sai an samu mutum 30 sun baro su. Wani ya ce 40. Wallahi duk sanda aka samu ɗaya daga cikin nan ya koma can, to sai an samo da yawa sun dawo nan, don sun gane can akwai shegantaka a ciki. Allah ka ganar da mu. Saboda haka dai bautan Allah shi kadai. Wata rana annabin Allah annabi Muhammad yana tare da sahabinsa Mu'azu bin Jabal. Mu'azu ya ce kuntu radifan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama ala himarin, na kasance tare da manzon Allah, annabi ya goya ni akan jaki. Faƙala ya ce min ya Mu'az, ya kai Mu'azu, atadari ma haqqullahi alal ibad wa haqqul ibadi ala Allah? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Mu'azu ya ce annabi ya ce ka san haƙƙin Allah ga bayinsa, ka san kuma haƙƙin bayi ga Allah? Mu'azu ya ce Allah da manzon Allah su suka sani. Annabin Allah ya ce haqqullahi alal ibad an yi abuduhu wa la yushriku bihi shay'a, haƙƙin Allah ga bayinsa su bauta mai kasu haɗa shi da kowa. Wa haqqullahi wa haqqul ibadi ala Allah, haƙƙin bayi ga Allah shi ko yayi alƙawari duk wanda bai shirka da Allah ba sai ya kai shi aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi ya ce duk mutumin da ya bauta wa Allah bai shirka da Allah ba, ko ya zo da zunubi ya kai ƙwarorin ƙasa yawa, Allah zai zo mai da adadin gafara, adadin ƙwarorin ƙasa ya gafarta mai zunubin ya wuce da shi aljanna. Shirka da Allah shine babban mugun abin da ke hallaka ɗan adam. Shi yasa cikin wani hadisi na bitaka, manzon Allah yana ba da labarin wani bawa da za a zo da shi ranar tashin kiyama. Za a zo a auna aikinsa, a kawo aiki ne a auna, babu alkhairi ko ɗaya, duk ɗan wuta ne, komai ya zama na ɗan wuta, amma ba shirka da Allah cikin kayansa. Amma dai akwai sabo iri daban-daban. Ya taɓa yin zina, ya sha giya, ya yi wane ne wane ne, ya yi wace ce, babu abin da bai yi ba. A shi nan an duba an gani, Allah ya ce bawa mun zalunce ka, ce ba a zalunce ni ba ya Ubangiji, kayana ne, wallahi abin da na yi ne. Allah ya ce to akwai wani abin da za ka yi, akwai abin da za ka taimaki kanka? Ya ce bani da shi ya Ubangiji. Allah ya ce a'a, akwai wata ajiya da ka bamu, wannan ajiya bari mu ɗauko ta, kakkace an zalunce ka an manta da shi, bari mu aza shi. A ɗauko wani ɗan kati ɗan ƙarami, abin da ke jikin katin la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. A kwashe kaya ne a ɗora ɓangaren sikeli guda ɗaya, a ɗauki ɗan katin a aza guda gehe guda. Sai ya ce ma Allah ya Ubangiji, yanzu wannan tulin kaya mi ɗan katin ga zai yi in dai ba dan dai a A ɗan katin gaba ya komi, Allah ya ce bar dai a gwada. Ana ɗora ɗan katin sai ya jaye gaba ɗaya. Ya ce wannan kati wani irin kati ne? Ya ce kalmar shahada yake ɗauke da ita, babu abin da ya nauyinta a cikin ma'auni, babu abin da ya nauyin kalmar shahada. Ka yi ƙoƙari duk yadda za ka yi tauhidin ka ya tabbata. Ka yi ƙoƙari duk yadda za ka yi gidanka tauhidi ya tabbatu. A yadda Allah shi kadai ake bauta ma, babu laya, babu karhu, ba guru, ba hajin ruwa, ba malam alhaji, ba kowa sai Allah shi kadai. Koya ma ɗanka in matsala ta samu kira shi, gwada mai Allah, gwada mai Allah. Jama'a, Allah ake roƙo ya biya buƙata. Maganin wahala shine Allah. Duk wata laya ba ta maganin komai. Wata rana wani abokina na ban labari, sun fito daga Kano an so kaya, akwai wani mai rigar layu a cikin mota, ana fira, yana billahi lazi, shi bai tsoron uban kowa, ba wanda yake tsoro, billahi lazi wane ne wace ce, yana wani bunƙasa yana cika a cikin mota. A wagga hanya ce taku, no, wagga hanya ta Birnin Gwari, kun sa akwai wani wata gada can ana ce mata baka gada, gadan Mariga. An sau kaya ana dawa, kuma Allah ya jarabe shi da ya sau kaya bai sau duka ba, sai ya daga kuɗi masu yawa cikin aljihun shi ya dawo da su rabon ayi. Shi ma bai san dalilin dawa da kuɗin ba. Yana billahi lazi wace ce wace ce, sai ya ji ta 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 park. Kafin ya ce kwabo, barayi sun zagaye mota, shiru kamar mashirki ya ci a sha ruwa. Dawakin malamin mu Malam Kabiru Gombe, shiru. Aka ce kowa ya fito. To ka san mutanen banza ne, sai a tsaya duk wanda ya fito za a kaɓe mai hulla, saboda sun san ana sa kuɗi cikin hulla. A kaɓe hulla, a maro ka, a buge ka. Duk wanda ya fito za a ce kwanta, sai ya kwanta. Shi yana ana kawo gari aka bugo, sai aka ji baya ne da bunku, aka ƙara bugawa, sai ya ce dakata ka kwanta, mina kasa. Aka lalabe, sai ya ce oga, ya ce ga wani da rigar layu, sai ya ce ku ci uban shi. Wallahi sai aka cire mai rigar sama, aka cire rigar layu, aka sa adda aka yi mata guntu guntu gaban shi yana tsaye. Bayan an gungunce ta sannan aka fara likida mai sanda, aka yi ta dukan shi, aka yi ta dukan shi, sai ya kai ƙasa, aka caje shi, aka anshe 'yan kuɗin. Kuma ku duba wani abin mamaki, wannan aya ce ga su Ahlus sunna, kuma Allah ya taimaka Ahlus sunna ke cikin motan su biyu, ɗaya daga shi sai wani, su ɗaya 'yan bid'a ciki. Dan bid'a can guda ba a taɓe shi ba, shi ɗaya mai rigar layin ga ya sha kashi, ba a caji kowa ba. Suna gama bugu ne suka ce ku sa kaya, ku kwashe kaya, ku tashi ku wuce. Ba wanda aka taɓa.
Shi an gwada mai ayari.
Kawai aya ce Allah ke so ya nuna mashi. Bayan an gama an shiga mota, direba ya kikin mota, an tashi an ƙara gaba. To shi abokin na wani lokaci yana tsokala, an jima an jima sai ce "Mu dai mun dogara ga Allah." Mai rigar layu na zaune bai ce komi ba.
Malam, irin assalamu alaikum.
Eh.
Irin wannan mun dawo daga kasuwan Kasarwa.
Eh.
An yi sallar azahar zuwa sallar la'asar.
Eh.
Ko mai gangarwa sai barayi suka tare mu.
Subhanallah.
Da suka tare mu sai mutane suka wace. Sai aka bar mutum uku. Da ni da wasu. Sauran sai aka kwantar da saura. Da aka kwantar da saura aka anshe kuɗi.
Eh.
Ni kuma ina tsaye.
Allah ya taimake ka. To ka gani.
Da Allah ya kare ni. To da mutanen suka da shi direba ya dawo.
Eh.
Tuka mai sai wa'annan suka ce ya kai da barayi kowa ya gudu ku ni dai Allah ya kare ni ba a shi ko wallahi akwai wanda ya zo har gida na wani an sai tambaya.
Ko ba ku gudu ba. To alhamdulillah. Yana ɗaukan wani magani ka sha.
Ba ko na ba nace ni Allah.
Ba komai ba ne, tauhidi ne. In ka riƙe Allah, Allah shine ka tsaya ba. Sai abokin da na zai ce to mu dai mun dogara ga Allah. Har dai mai rigar layu ya tsarki kanshi ya ce ai shi ma ya dogara ga Allah. Sai ai ka dogara ga Allah, ina zaka sa rigar layu? Abin da ake so ka yadda Allah shi kadai ke yi, shi kadai ka hanawa, shi kadai ka basuwa. Wallahi in ka tsaya ga Allah ka gama, wallahi ka gama. Babu wani abu da zai zo komai girman shi Allah yana kallon shi. Allah na barin ka sai ka shiga ruci, ka shiga ruci, ka shiga ruci, ka shiga inda kake ganin baka iya hitowa. Ba ga annabi Yunus bin Matta ba, har cikin cikin kifi ba, amma da ya kira Allah sai Allah ya ce a amayo shi. Ba jiya mu yi wannan magana ba? Ka riƙe Allah, in matsala ta zo yi tsayin ka wajen Allah, kar ka je ko ina. Innahu la haula wala quwwata illa billah. Amma wani wallahi da ya ga yan wahala sai ya sheka wurin boka. Abinda ake ce ma walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullah Wajtanibu tagut, at-tagut ash-shaytan, an ta'buduhu birtikabi ma yad'ukum ilayhi mimma nuhiya anhu shar'an. Haka ne ko? Shine bautawa shaydan ga abin da shari'a ta hana ku yi. An hana amma ku hauhaye ma abin, ku je ku aikata shi. Fartikabi ma yad'ukum ilai, haihaye ma abin da shaydan yake kiran ku zuwa gare shi, mimma nuhiya anhu shar'an, ga abin da aka hana shi ga shari'a. Fartikabi ibaratu shaytan, yin haka nan bautawa shaydan ne. Fa minhum man hadallah, cikin mutane akwai wanda Allah ya shiryar, fa amana, yayi imani da Allah. Wa minhum man haqqat alaihi ad-dalala, cikin mutane akwai wanda wajabat alaihi dalala, bata ta tabbata gare shi, baka iya ganar da shi, wa'azi bai sa ya gane. Duk abin da zaka faɗa mai wallahi kallon ka yake yi, roƙon Allah yake ma ya shirye ka, kai ka ɓace. Allah ka shiryar da mu. Saboda haka Allah ya tabbatar da bata tare da shi fi ilmin lahi falam yu'min, a cikin ilimin Allah ba zai imani ba. Fasiru ayyuhal kuffar, Allah ya ce ku tafi ya ku waɗanda suke ba musulmi ba, ku tafi ku yawata fil ardi, a bayan ƙasa, fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, ku duba ga ya ƙarshen masu faɗa da Allah, ba su ƙaryata rusuluhum, annabawan Allah ya kasance, min halaki, na hallakawa da aka yi musu. Wannan shine ƙarshen aya, kuma a nan za mu tsaya insha Allah. Idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka kwana. Abinda muka ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure da muka samu Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.